To jama'a, salamu alaikum. To idan za mu tashi da addu'a ma mu tashi da addu'a. Jama'a dai kuna gani wannan Trump ne inda take addu'a a yanzu yanzun nan cikin daren nan. Addu'a yake yi akan wannan yaƙin a yanzu maganar da ke muku. Wallahi wannan abun ba wai abu ne na wasa ba. Abu ne wanda ake yin shi tsakanin arna da musulmai. Trump gashi nan suna addu'a, suna neman nasara da sa'a. Tun da kuke a rayuwa kun taɓa ganin Trump yana addu'a? Kun taɓa ganin shi yana addu'a yana cewa su samu sa'a akan maƙiya? Kun taɓa gani? To wallahi lamarin nan ya ɓaci. Tun da kuka ga har Trump ya koma ga Allah, to kun tabbatar da cewa akwai matsala. Ya kamata mu tashi da addu'a, mu ƙara dagewa. Mu ƙara dagewa ga baki ɗaya wannan izzar da wannan jiji da kan da wannan faɗan maganganun da nuna cewa mu mun isa, mu Allah ne, inda suka ɗauki kansu su alloli ne. Yau gashi nan ya zo ya zubar, an dafa masa, ana nema masa sa'a. To kai kuma musulmi me kake tunani? Ina masu cewa wai faɗa ne na ba faɗan addini ba ne? Yanzu dai gashi nan su da kansu suke faɗan cewa faɗa su da kansu. Duk inda wanda yake sauraron bidiyon nan dan dai ya bidiyon nan za su zaka suna cewa faɗa ne kawai akan musulunci da kafirci. Saboda haka ya kamata mu ma mu tashi tsaye, kar mu ɗauki wannan abun a wasa, kar mu dinga ganin labarai muna cewa ai muna nasara, muna nasara. Nasara mu ganka da carbinka. Nasara shine ka tsaya akan darduma, ka ɗaga hannu, ka yi kuka in kuka za ka yi, ka roƙi Allah, Ubangiji Allah kar ya kai wannan ƙasar ƙasa. Ubangiji Allah, yanda yau suke ganin cewa suna da yawa, suke ganin cewa suna da ƙarfi, suke ganin cewa suna da ɗaurin gindi, suke ganin cewa su za su iya juya duk wanda suka ga dama, to Allah ya nuna musu shi ya halicci duniyar da su ɗin da kayan nasu da komai, kuma zai iya ɓatar da su a lokacin da ya so. Jama'a, Trump ne fa, Trump ne fa. Duk wannan izzar tashi da su yanda suka saita ɗakin, yanzu abin ya dagule. Yanzu ga baki dai in ka je ka duba manya-manyan cocunan su da manya-manyan wajen bautar su da manya-manyan wajen gidan Epstein ake cewa ko waye, ba abin da suke yi da Yahudawan in ban da kuka suna addu'a Allah sa kar ci nasara. Daga farawa ana cikin kwana na 5. To jama'a, ya kamata mu tashi da addu'a. Dan Allah mu dage da addu'a. Mai sadaka yayi sadaka, mata ku yi addu'a, maza ku fito ku ƙara duk a sallolinku, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Jama'a, faɗan ƙarshe ake yi fa. Ita kaɗai ce ta rage mana, ba mu da wata sama da ita. Ita kaɗai ce, ita kaɗai ce jagorar, ita kaɗai ce muke ganin cewa za ta gama da su. To don girman Allah mu tashi da addu'a. Su ma da suke ganin suna da ɗaurin gindi, suna da duniya, suna da makamai, suna da munafukan ƙasashen da ake amfani da su, suna da sojoji ta ko'ina, su ma suke addu'a, barantana kuma ƙasar da ba ta da kowa sai kanta, sai Allah, sai mu. Ba ta da kowa, ba ta da wata ƙasar da za ta daki ƙirji, ba ta da wanda za ta ce zan kawo makamai na nan, ke ma ki taimaka min ta nan, ni ma in taimaka ta nan. Babu wannan. Wallahi zama bai same mu ba, bacci bai same mu ba. Ya kamata mu tashi da addu'a. Ubangiji Allah kai su ƙasa, Allah kar ya ba su nasara, Allah ya ɗaukaka musulunci a duk inda yake, ya ƙasƙantar da kafin.
Wani abu ma idan kana bibiyan shi sai ka rasa ina hankalin mutane yake ko kuma ina tunanin mutane yake. Wani abun ma sai ka dinga lissafin wai mutane ko musulmai ne ko kuma ma gabaki ɗaya arna ne. Wai jama'a, kun san me yake faruwa a Lebanon a yanzu? A daidai lokacin da dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, suke fafatawa da makiya a bakin boda, kuma ake samun nasara fiye da kuke tunani, ake jakkatar da su, suke iban gawakin su a hannu. To a daidai wannan lokacin fa aka turo gwamnati, sojojin ƙasar Lebanon, sojojin Lebanon ɗin da kansu fa, wai suka zo su taimaka wa dakarun mamaya, inda suka tunkari dakarunmu, dakarun musulunci. Abin da yasa ba zan faɗi sunansu ba, na yi bidiyo kusan sau biyu na faɗi sunansu, na sa hoto, sun sauke min, shi yasa ba zan kawo muku hotunan su ba ko kuma sunansu. To a yanzu haka an sake sakin wata runduna bayan waɗanda suke fafatawa a bakin boda da makiya, wato rundunar Rudwan, wanda ana tunanin cewa su ne suka fito a daren yau kuma wajen tunkaran gwamnatin Lebanon a yanzu haka. Yanzu yaƙin Lebanon, bakin bodar Lebanon ya kashi kashi biyu, da wanda suke fuskantar ƙasar mamaya kuma suke fafatawa da su ta sama da ta ƙasa da ta missile missile, da wanda kuma suka tunkari gwamnati sojojin Lebanon lokacin da suka tunkare su wajen taimakawa ƙasar mamaya. Jama'a, ku ji fa, ku ji fa. Shi yasa idan aka ce da su ɗin, da su ɗin, da su ɗin wa'ancan ɗin, da su ɗin wa'annan ɗin, duk maradin nasu ɗaya ne. Idan nace duk maradin nasu ɗaya ne, ga baki ɗaya ba za ka bambance ƙasar mamaya da ƙasar American da su ba. Idan ka tashi lissafi ka haɗa da su, dolen ka ne ka haɗa da su, saboda su ɗin tafiyar su ɗaya kuma suna taimaka, suna zaman wa'ancan ne. Yanzu dan Allah ka duba fa gani, a daidai ƙadamin nan da ake ciki, a ce wai har ga wasu suna tinkaran ku, suna shigo, za su shigo cikin ƙasar ku da jirage su haru wanda suke so. Yanzu haka babban birnin Beirut ba inda ba a kai hari.
Yanzu ga baki ɗaya Beirut dakarun musulunci ne suke, dakarun Lebanon ne suke a cikin Beirut. Amma gashi nan fa hari suke kai muku, suka kwashe sama da shekara ɗaya suna kutse a cikin ƙasar ku, suna kai manya-manyan hare-hare. Yau lokaci ya zo lokacin da za a haɗu ga baki ɗaya, ku cire annoba, ku kawar da annoba, ku zauna lafiya. Amma daidai wannan lokacin ku ne wai kuke taimakawa ma wai waɗanda suke yaƙan nan tasu kuke kama musu. Sai ka rasa wani irin musulunci mutane suke yi. Ai ko jahili da kiki, in dai zai sallah kuma zai dinga bibiyan wa'azuzzuka, ya san wannan abu ne wanda bai dace ba. To cikin ikon Allah, daga fitowarsu wajen su tankari dakarun musulunci, wannan fa sojojin Labanan kenan fa, nan take wasu sabon rundunoni wanda ana tunanin cewa rundunar Ruduwan ne suka fara fita, wanda kuma idan har suka sake suka fita wannan rundunar fa, to wallahi sai sun haɓarar da gwamnatin Labanan ɗin gabaki ɗaya. Sai sun haɓarar da ita, saboda ƙarfi ne da su kuma da makamai. To yanzu dai haka ana nan ana fafatawa tsakanin dakarunmu na musulunci da kuma sojojin Labanan, kuma a bakin boda ana nan ana ta fafatawa, kuma ta sama mata ta ƙasa ana nan ana ta yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a Labanan dai. To kun ga irin abin da muke gaya muku kenan a baya, muke cewa shirun da suka yi akwai dalilin da yasa suka yi shiru. So ake su taso a haɗa su da gwamnatin, suka ja baki suka yi shiru. Su taso a wannan lokacin, shikenan sai a haɗu ɗin da ƙasar mamaya ɗin da American ɗin da gwamnatin ƙasan. To gashi ba a ji ko ina ba, yau rana ta huɗu da fitowarsu, gashi na har sojojin Lebanon ɗin sun zo su taimaka musu, su taimaka a ƙasar mamaya su wannan ɗinsu, kuma kisa suke na fitar hankali. Kisan al'ummar Lebanon ɗin suke yi su ƙasar mamaya ɗin na fitar hankali, amma bai zama izina a gare su ba. Yau musulmi ne wai maimakon ya yaƙi Bayahudi, wai ya kwamace ya zo ya yaƙi ɗan uwan shi musulmi. To in Allah da za a haɗa da ƙasar mamaya da ku ɗin, in Allah da za ku tafi. Shi yasa a kullum muka tashi ba da labari sai mu ce Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya nuna mana kuma munafukan musulmai abu ta kansu. To yanzu dai gashi nan munafukai ɗin sun fara fitowa a asalin munafukan nasu, kuma dole ne kai tafiya guri ɗaya. To gashi nan yanzu har dakarun da ake tunanin cewa idan suka fito sun samu nasara, to gashi nan sun fito kuma sun fara tunkaran gwamnatin Lebanon ɗin, kuma suna cin nasara sosai a yanzu cikin daren nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah ɗauka.